Kwana 100 na tsawon mulkin da ka gabatar a Nijar, me wani ƙalubale ne ka fuskanta, sannan menene ka fuskanta wanda al'umma za su ci moriyar a tsawon waɗannan kwanaki 100?
Mutane akwai su son rai. In ka ce za ka yi abin da doka ta shimfiɗa kuma turban da Allah ya ce abi, na adam bai son haka. Shi yasa yaƙi da rashawa, yaƙi da son rai yana da wuya, sai an tashi tsaye. Amma ma'aikata su gane duk wani mai mulki a kowane fanni, duk ikon shi koma kaɗan ne, ya san da wallahi ni ba na fasa ba. Na san da har yanzu, na san da an ci gaba da abun ji ake magana ce kaɗai muke nan gayi, amma su sani ba magana ce kaɗai ba.
An ci gaba da almundahana da dukiyar ƙasa.
Ana so akwai wuraren da na san akwai shi. Na san mutane ba za su sake ba. Kenan sai mun yaƙe su da kyau, sai mun ba su tsoro. In ba su ji tsoro ba, wallahi ba za su fasa ba.
Za ku yaƙe su?
Ko su wane ne yau dai wanda yake da mulki, wanda yake da iko in kowane service ne na ƙasa yake, komin aikin shi. In mutane suna so su ci gaba da irin abubuwan da aka saba yi a Nijar tun kullum, hakan ba zai zama rayuwanmu ba. Ya kamata 'yan ƙasa duk gaba ɗaya su tashi, dukiyan jama'a mu kare ta, wanda yake cikin aiki yi shi tsakanin shi da Allah.
Sai dai har yanzu ana jira kan wannan yaƙi da kake magana, mai girma shugaban ƙasa, ana jiran a ga wani katabus duba da alƙawali da kai na cewa za ka yaƙi cin hanci da rashawa.
Maka kenan muna bisan wannan hanyar nan. Yanzu in ni na tashi na buga ƙirji na ce maka yanzu mun kare da komai da komai, ai na maka ƙarya. Kenan na yi niyya yi salo da dubara. A babu wannan. Insha Allah za mu ci gaba da kawo tsafta cikin yanda za a gina ƙasanmu.
Maganar kuɗin da aka yi almundahana a ma'aikatar tsaro ma watakila suna ciki?
Wannan dosiye yana hannun shari'a. Abin da shari'a ta yi da shi shine za a aiwatar insha Allah. Babu shakka yau muna cikin hali na rashin kayan aiki, amma gaba ƙasanmu za ta samu dukiya da in muka sarrafa ta cikin iyawa da ƙurewa za ta kawo ma ƙasanmu sauƙi insha Allah.
Mai girma shugaban ƙasa, na gode.
Na gode.